قال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله. جبل بنت سعد الجهنية ita ce mahaifiyar Mu'azu dan Jabal. An haife shi a Madina kafin hijira da shekara 18, kuma ya rasu bayan hijira da shekara. To kun ji duk karatun nan nasa da ilimin nan nasa, ɗan shekara 36 ne a duniya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: a'lamun nas bil halali wal haram. Malam, karatu a dage a yi shi. A'lamun nas bil halali wal haram, amma duka a duniya shekararsa 36. Al-ansari al-khazraji, imamul fuqaha. An cin alkiyama ta tashi, za a tara malamai gaba ɗaya, Mu'azu ɗan Jabal ya shiga gaba. Duk malamai, banda annabawa, su wannan layin su daban. Malamai dai, to Mu'azu ɗan Jabal ne a gaba. To duk sharaɗin da ake buƙata na malami ya cika shi. Faqihun, muhaddith, qari'ul Qur'an, sahabi al-ansari. Duk falalar da zaka sauke wa sahabbai na faqihi ne, malamin fiqihu ne, malamin hadisi ne, malamin Qur'ani ne, sahabi ne, kuma al-ansari. Hubbul ansari min al-iman, bughdul ansari min an-nifaq. To yana cikin su. Shi ma ya je yaƙuƙuwan Annabi duka, duka yaƙuƙuwan da Annabi da shi aka fafata. So da haka jarumi ne ta wannan ɓangare. Sannan ya rasu a lokacin da aka yi annoban Amwas. Akwai wata annoba da ta ɓarke a Sham wanda sahabbai da yawa suka rasu. To shi ma a lokacin wannan annobar wato ya rasu. Lokacin hijira tana da shekara 18, bayan hijira shekara 639 miladiya. To a taƙaice shine ana masa alkunya da Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'lamun nasi bil halal wal haram Mu'az bin Jabal. Yace wata rana ba abin da nake so a duniya irin in ga gani ga Annabi, mu bi kawai. Yace sai ko Allah ya bani wannan lokacin. Yace sai nace, ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yub'iduni minan nar. Kaji damar da yake so, ba wani abin duniya yake so ba, a'a, gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga dama ta samu. Nace, ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar. Gaya min aikin da da na yi zan shiga aljanna, ya nisanta ni daga wuta. Sai ce, laqad sa'alta an azimin wa innahu la yasirun ala man yassara Allahu alaihi. Kai babbar tambaya mai nauyi ce, amma tana da sauƙi ga wanda Allah ya sauke masa. Sai ce, ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a. Ka bauta wa Allah, kakka hada shi da abokin tarayya. Kun ga mun dawo dai tauhidin. Kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi alƙali, suka zo za su yi ban kwana, sai ce masa, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Wannan hadisi an gama maka komai a cikinsa. An gaya maka haƙƙullah, an gaya maka haƙƙinka, an gaya maka haƙƙin mutane. Haƙƙin Allah, duk inda kake ka ji tsoronsa, ko ana ganin ka, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Haƙƙin kanka, ka biyar da kyakkyawa ta goge maka mummuna. Haƙƙin jama'a, tauhidul ibada kenan. Kaga dama ana ɗauko aƙida ne daga ina? Daga Alƙur'ani da sunna. Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa khulfun fihi. Sai wani ya gyara ya ce, al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu in saha, wal ijma'u fajhad fihi. Ba kowanne in saha. Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu in saha, wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Ilimi Allah ya ce, Annabi ya ce, in isnadin ya inganta zuwa gare shi, da kuma ijma'in sahabbai da kiyasi, su ake kafa hujja da su a shari'a. Yanzu mun gamsu kenan cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, bisa waɗannan hujjoji guda bakwai da mala ya kafa mana, ayoyi guda biyar da kuma hadisai guda biyu. Fihi masail, sai mas'aloli. Waɗannan mas'aloli guda 24 Malam yayi istinbadin su ne daga waɗannan ayoyi guda biyar da kuma hadisai guda biyu. To hujjojin ne malam zai zazzage su, ya kafa hujja da waɗancan hujjojin. So da aka tambayar da zan muku, duk magana da malam ya faɗa sai mu koma a wace aya cikin ayoyin nan biyar ko hadisai guda biyu malam ya ciro wannan istinbadi. Da haka wannan bayanin da za mu karanta maganar shi Sheikh Abdul Wahab ne, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ne. Mun gane, amma ya yi istinbadin su ne daga waɗancan hujjoji guda bakwai. Na farko, fihi masail. Al'ula, alhikmatu min khalqil jinni wal ins. Ina ma ya samu wannan aya ta farko, Suratul Zariyat, aya ta 56. An gaya mana hikimar da ta sa aka halicci mutum da aljan shi da ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan na biyu, annal ibadata hiya tauhidu li'anna al khusumata fihi. Malam ya ce ibada ita ce tauhidi, domin a nan ne ake rigima tsakanin annabawa da waɗanda ba su imani da su ba. Ina hujjar malam? Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Me manzo yake cewa? Ani ibudullah. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuhu. Kowane annabi ya zo ya ce ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuhu. Akan wannan suka kiyarda. Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana faɗan wannan, ba a yadda ba. Annabi Lut, Annabi Saleh, Annabi Hud, duka annabawa da aka halakar da mutanensu akan kin yadda da wannan ani ibudullah wa jitanibu tagut. To kaga shine hujjar malam. Sannan na uku, anna man lam ya'ti bihi, wanda bai zo da tauhidi ba, lam ya'budillah, bai bauta Allah ba. Fa fihi ma'ana qaulihi ta'ala wala antum abiduna ma a'budu. Shine mala ya ce to shine ma'anar, in ma baka gano shi a can ba, to wannan aya za ta taimaka maka cikin Suratul Kafirun aya ta 3, wala antum abiduna ma a'budu. Ni ban kasance mai bautawa ko ba za ku bautawa abinda nake bautawa ba, haka ni ma ba zan bautawa abinda kuke bautawa ba. Lakum dinukum waliyadi, kowa ya je ya nasa. Arrabi'a, alhikmatu fi irsalir rusuli, hikima aiko manzanni. Ina muka samu wannan? Ani ibudullaha wajtanibu tagut. Aiko manzanni hikima shine su ce ku bautawa Allah, ku nisanci tagut. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-tagut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan na biyar, al-khamisatu anna risalata ammat kulla ummatin. Manzanci bai tsallake kowace al'umma ba, kowace al'umma ta samu manzo. Ina hujja? Fi kulli ummatin, fi kulli ummatin. Kalman kulli da ummatin ya nuna babu wanda ba aika musu manzo ba. To shine hujjar da malai kafa hujja da ita. Sannan na shida, as-sadisa anna dinal anbiya wahidun. Addinin annabawa ɗaya ne. Ina hujja? Ina hujja nan cewa addinin annabawa ɗaya ne? Ani ibudullaha wajtanibu tagut. Domin kowane annabi abin da yake faɗa kenan. Kenan ya nuna a tauhidi addinin su ɗaya ne, dan kowane annabi, ba annabin da ya ce ai shirka, ba kuma annabin da bai umarni da a yi tauhidi ba, ba kuma annabin da bai hana shirka ba. Ashe hana shirka addinin annabawa ne gaba ɗaya, umarni da tauhidi addinin annabawa ne gaba ɗaya. Wanda ya bauta Allah shi kaɗai, to ya bi annabi tun daga farko har na ƙarshe. Wanda ya shirka ya saba annabin farko har zuwa dukansu akan umarni da tauhidi sun haɗu, dukansu akan hani da shirka. Sannan mas'ala anna ibadatan lahi, cewa bautar Allah la tahsulu, ba ta tabbatuwa illa bil kufr bid dagut, sai an kafirce wa dagut. Fa fihi ma'ana qawlihi wa man yakfur bid daguti wa yu'min billah. Malai kafa hujja da aya ta 256 cikin Suratul Baqara, wa man yakfur bid daguti, wanda ya kafircewa dagut sannan wa yu'min billah. Ashe ba zai yi ba sai ka ce la ilaha sannan ka ce illa Allah, sai ka fara kore. Akwai wani malami mai wa'azi, sai wani ya zo ya ce zai musulunta amma shi bai yadda da Allah ba. Sai ce a namu ne baka ko kowane Allah? Ce shi kowane abin bauta ma bai yadda da shi bai. Ce to ai kai imani kenan da rabin la ilaha.
Yanzu ga la ilaha ka tsaya, yanzu kana son mu tabbatar maka illallahu kenan. Da aka matso kusa, yanzu ka ba ka haɗu da mu akan kore la ilaha, babu Allah kowanne ma, to yanzu mu ma mu tsaya nan sai mu tabbatar maka da illallah. Eh, mu ma dama mun kore duka, bambancin mu mun ɗau ɗaya, kai kuma sai ka kore duka har ɗayan, to mu tabbatar maka akwai. Sai aka shiga tattauna, ƙarshe iya da akwai ɗayan. Ce to duk zubar da ragowar, dama mun zubar da ragowar gaba ɗaya, ɗaya muka ɗauka, kai kuma sai ka zuba har ɗayan, to za mu tabbatar maka akwai ɗayan. In ka ce la ilaha ka tsaya nan, ai har Allah ma ka kore, kowa ma ka kore. To illallah shine bambanci. Mu ma mun kore kowane abin bauta, sai muka ce amma banda Allah, sai Allah. To kai kuma sai ka kore har Allah, to yanzu za mu tabbatar maka akwai Allah. Zura ka kaga ashe kenan mutum ba zai zama yayi imani ba sai ya kore dukkan abin bauta. Ba zai yi ka haɗa Allah da wani ba a bauta, ka ce kowa ma abin bauta ne har da Allah. A'a, sai ka ce kowa ma bai canci bauta ba sai Allah. To shine ma'anan wannan. Athamina anna daguta amun fi kulli ma ubida min dunillah. In an ce dagutu, to ya shafi kowane abin da aka bauta ba Allah ba da yardarsa. Abin da yasa aka sa da yardarsa, saboda kamar Annabi Isa an bauta masa amma ba da yardarsa ba, ba da amincewarsa ba. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Haka Annabi Isa ya kuɓuta, masu bauta masa ba su bauta masa da izininsa ba, da umarninsa ba, da amincewarsa, da yardarsa ba, da haka ya fita. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana haula'i alihatan ma waraduha. Allah ya ce da waɗannan abun bauta ne, ada ba za su zo su shiga wuta ba. Duk abin da ka bautawa da izininsa, yadda da amincewarsa, za a haɗa a shiga wuta tare. Shi yasa ɗagut yana da ma'ana biyu. Ma'anarsa gamammiya shine shedan, dan shine asalin ɗagut. Sannan ma'anarsa kuma rababbiya shine kullu ma ubida min dunillah, duk wani abin da aka bauta wa ba Allah ba da yardarsa. Abin da yasa aka sa kalman da yardarsa, saboda innal ladzina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Anna daguta amun fi kulli ma ubida min dunillah, duk abin da ake bauta ba Allah ba sunansa kenan. Za mu ji can gaban da malam zai gaya mana cewa amma kuma kawunan guda biyar ne. Attasi'atu izamu sha'ani salasil ayat, girman sha'anin wasu ayoyi guda uku almuhkamat, waɗanda duk abin da suka kawo ana hukunci da shi, fi suratul lan'ami, a suratul lan'ami, inda salafi, a wajen magabata. Wa fiha asharu masaila, wannan ayoyi suna da mas'aloli guda 10. Amma abin da ya sa malam bai kawo mas'alolin duka guda 10 ba, saboda ɗaya ce ta shafi karatun. Matsalolin guda 10 ne ko? Qul ya ahlal kitabu qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum. Kaga bai kawo bil walidaini ihsana ba, saboda magana ne wannan akan iyaye, wannan babun sa daban. To sai malai ɗauko iya mas'ala ɗaya, amma mas'alolin ayar zaka tarar da mas'aloli ne guda 10, har da maganar marayu, da maganar wala taqtulu nafsan lati harrama Allahu illa bil haqq wa awful kayla bil mizan bil qist, duk a hujjoji ga sunan guda 10. Amma wanda ya shafe mu a wannan babin shi kadai muka ɗauko, shine magana akan tauhidi, kuma da shi aka fara a cikin wannan. Da haka malai ce ka koma wannan ayoyi masu hukunci guda uku a cikin suratul lan'ami, daga aya ta 151 zuwa 153, za ka samu waɗannan ayoyi guda uku suna ɗauke da mas'aloli guda 10. Awwaluha annahyu an shirk. Farko, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Yace to kaga mas'aloli 10 ne, amma sai aka fara da kore shirka da tabbatar da tauhidi. Al'ashira, sannan na 10, al'ayatul muhkamatu, ayoyin nan su ma masu hukunci, fi suratul Isra. Na'am, a cikin suratul Isra mas'alatan, ita kuma mas'alolin da ke ƙarƙashinta guda 18 ne. Da haka da a ce tafsiri muke yi, to sai mu ɗauko mas'alolin nan guda 18 gabaki ɗaya, kowanne mu feɗe ta ɗaya bayan ɗaya. Amma mala ya ce bada'aha bi qaulihi, Da tauhidin kadai muke nema yanzu shine la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataqa'uda mazmuman makhzula. Kada ka sanya wa Allah abokin tarayya sai ka zauna abin zargi, abin taɓarwa. Ma'ana in kai shirka an zarge ka, in kai shirka ka taɓe. Sannan kuma wa khatamaha bi qawlihi, sannan bayan ya gama matsalolin guda 19 sai ya rufe ta da wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Sannan ya ce kada ka sanya wa Allah abokin tarayya wani abin bautar daban, fatulqa sai a cillaka, fi jahannama maluman abin zargi, madahuran abin kaskantawa, abin nisantawa. To da haka in kai shirka kaga a nan mazmuman makhazula, sannan maluman madahura, wannan duk sakamakon mai shirka ne. Allah ya tsare mu. Suratul Isra aya ta 39. Wa nabbahana Allah subhanahu wa ta'ala ala izam hazihi sha'ani hazihi almas'ala. Allah ya faɗakar da mu, ya nusantar da mu bisa girman sha'anin wannan mas'ala da faɗarsa zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma. Wannan shine abin da mahaliccinka ya maka wahayi na hikima. Ashe hikima shine tauhidi, rashin hikima shine shirka. Suratul Isra ta 39. Alhadiyata asharata ayatu suratul Nisa. Sai kuma ayan nan ta suratul Nisa allati tusamma ayatul huquqil asharati, wacce ake kiranta aya mai ɗauke da haƙoƙi guda 10. Bada Allah ta'ala bi qaulihi, Allah ya buɗe ta da faɗarsa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da abokin tarayya da komai. Ita ma wannan aya na taɓa tafsirinta a wani lacca da na je yi. To da aka fara kuma sai aka yi awa 2 ba a gama na ɗaya da na biyu ba. Na ce akwai kuka ce a fassara aya ta wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, kuma na ga akwai malamin da ya littafi guda a kanta, ya kira ta ayatul huquqil ashara, aya ɗaya mai ɗauke da haƙoƙi guda 10. Aya ɗaya ce amma haƙoƙin da ta yi magana kai guda 10. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin ha wa ibn sabil wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan aya kaga ita kadai ta magana tauhidi, sai ka ɗauko tauhidi kai ta bayani kuma kana aya ɗaya. Ta maganan iyaye sai ka ɗauko suwaye iyaye kai ta bayani. To shi kansa magana kan iyayen ai dogon magana ce. Wa bizil qurba sai kuma ka ɗauko zumunta. Wal yatama sai ka ɗauko haƙoƙin marayu. Wal jaru zil qurba wal jaru junubi wa sahibi bil jambi, makoci na kusa, makoci na nesa, da kuma makoci na jikinka, matarka da ɗan uwanka, sai ka ɗauko haƙoƙi waɗannan ka zuba. To kaga za ta yi tsawo da yawa. Saboda haka malam ya ce amma an buɗe ta da wala tushriku bihi shay'a wa abudullah wala tushriku bihi shay'a. Athaniyata asharata at-tanbihu, jan hankali da faɗakarwa ala wasiyyati rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda mautihi, wasiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai a lokacin da zai koma ga Allah. Wani guri ne? Man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama allati alaiha khatamuhu falyaqra. To shine wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallama. As-salisata asharata ma'rifatu haqqillahi ta'ala alaina, sanin haƙƙin Allah akan mu. Ina hujja? Haqqul lahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah, hadisin Ma'azu kenan ko? Arabi'ata ashara ma'rifatu haqqil ibadi alaihi idza addaw haqqahu, sanin haƙƙin Allah da ya ɗora wa kansa game da bayinsa in sun sauke nasu haƙƙin na tauhidi, a hadisin Ma'azu ne shi ma. Alkhamisata asharata anna hazihi almas'ala la ya'rifuha aksaru sahaba. Wannan mas'ala wasu daga cikin sahabbai ba santa da yawa ba, dan ya ce la tubashshirhum fayattakilu. As-sadisata asharata jawazu kitmanil ilmi lil maslahati. Kana iya ɓoye wani ilimi saboda wata maslaha. In ka ga mutum zai mai da shi musu, ko zai mai da shi jayayya, ko zai mai da shi rigima, ko zai yi kankamba, ko zai siɓilza baka, Ko zai jawo kansa rigima, to sai a ce kai, wannan ilimin ba a zo kanka ba tukuna, faro daga ƙasa. Shi sa aka ce murabbun, da Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina, aka ce allazina yurabbuna nasa bisigaril ilmi qabla kibari, waɗanda suke farawa mutane da ilimin ƙasa-ƙasa, tauhidi da sallah, kafin su shigar da su rigingimun matsalolin jayayya. In ka ga mutum ya zauna yana koyar da jayayya, to ba so yake a gane addini ba, so yake ya ruɗa mutane. Amma in ka fara koyar da mutane abinda da mutum ya mutu yanzu shi za a tambaye shi. Yanzu wannan karatun da muke, ko yanzu mutum ya faɗi ya mutu, to wannan za a yi mata tambaya: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Don muka zauna muna koyan tauhidi, mun zauna ne muna koyan abin da muka san shi zai fushe mu a lahira, ko? To kaga shine. To in ka shiga wani abu daban, ka ɗauko wasu matsalolin rigingimu, ana ta rigima, ana ta rigima, to kaga sai a je a ruɗa mutane. Asabi'ata asharata istihbabu bisharatil muslimi ba yasurruhu, wato an so a wa musulmi bishara da abin da zai faranta masa, da ya ce a afala ubashiruhum, bana ba su bishara ba. Kaga ashe kenan in aka san abu zai maka daɗi, sai a gaya maka shi, kamar hadisin Ka'ab bin Malik da aka yafe masa, wani sahabi ya gaggawa ya gaya masa. Asaminata asharata alkhawfu min ittikali ala si'ati rahmatillah, tsoron kada mutum ya dogara da yalwar rahamar Allah ta ɗauke masa hankali ga barin saɓon Allah. Yanzu wani kai ta gaya masa falala, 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 ya sha falala da yawa, sai ya ɗauka cewa ba matsala, ko matsalar na nan jibge. To ƙara a dinga mutum khaufu da raja'u, a dinga haɗa mutum Allah fa mai rahama ne, to amma kuma shadidul iqab ne. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, sai ce me? Wa anna azabi wal ghafiriz zambi wa qabilit tawbi shadidul iqab ziddaw. A dinga haɗa mutane khaufu da raja'u, khaufan wa tama'a. Amma aka ta gaya maka falala, haka ce ka ai sai mun wuce, wani ma sai ji habbashi yake bi. Amma da an zo ana gaya maka kuma musifar da za a tara, sai wuce ce kai, anya ko za a wuce? Za a ce akwai falala. To ka haɗa khaufu da raja'u ya fi da ka haɗa ɗa ƙwaya ɗaya. In raja'u ya maka yawa, sai ka sa rai da yawa, haka ka zo kana laifuffuka, kana ga za ka sha. Idan kaufi ya maka yawa kuma, sai ka ji kai, afa ba za a wuce ba, sai ka fidda rai, ka fidda tsammani cewa ba za a yi ma gafara ba. To amma so ake ka haɗa khaufu da raja'u, za a yi ma ba za a yi ma, za a yi ma ba za a yi ma ba. In ka zo mutuwa kawai sai ka ce, in dai kana to ka ce kai za a yi mu, sai ka zo mutuwa. Amma saboda an fi so ka je wa Allah da zato mai kyau. Wani mutum zai mutu, sai ma babarsa take kuka, sai ce baba, yanzu da wuta taki ce zaki saka ni? Ce haba, haba ɗana, haba ɗana. Ya ce to wanda za ni gurinsa ya fi tausayi na fiye da ke, wanda za ni gurinsa ya fi tausayi na fiye da ke. Saboda ina kyauta da zaton ba zai kona ni ba. Amma tsoron na nan. Amma in ka zo mutuwa sai ka kyautata masa zato da yawa. Amma yanzu ka tafi bainal khawfi war raja'i. التاسعة عشرة قول المسؤول أما لا يعلم الله ورسوله أعلم. An tambaye ka abin da baka sani baka ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ko ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam idan ya shafi shari'a. Al-20 jawazu takhsis ba'd an-nas bil ilmi duna ba'd, halaccin keɓance wasu mutane da ilimi ba a koya ma wasu ba. Akwai kuma karatun da matsaloli ne masu nauyi, sai an ware ɗaliban da suka da fahimta mai zurfi, sai a koya musu wannan. Alhadiyatu wal 20 tawadu'uhu sallallahu alaihi wasallam li rukubihi al-himar ma al-irjaf alaihi, kankan da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi malami ba zai samu ɗaukaka a wajen Allah ba sai ya haɗa siffa biyu, al-ikhlas wa tawadu. Ka zama tsakaninka da Allah kana yi don Allah, tsakaninka da mutane kuma ka zama mai tawadu. Kakka ji cewa kafi kowa ilimi ko kafi kowa basira ko kafi kowa kaza, ka dinga wulaƙanta mutane, Allah sai ya saka ka auta. Yawa. Sannan الثانية والعشرون جواز الإرداف على الدابة, halaccin goyo, ka goya shi a kekenka, ka goya shi a babur ɗinka, ka ɗauko shi a motarka. Shi yasa ma wasu abun ake musu wurin goyo. To jaki ma ana goyo a kansa, da alfadari da raƙumi da sauransu. الثالثة والعشرون فضيلة Mu'az bin Jabal. An gaya mana darajarsa tunda ta kai har gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koyar da shi ilimi. الرابعة والعشرون إزم شأن هذه المسألة, girman wannan mas'ala ta tauhidi Na kaɗaita Allah bauta. Allah ka sa mu cikin masu kaɗaita ka da bauta. Allah ka kare mu daga shirka. Allah ka ban mu akan tauhidi, mu rayu akan tauhidi, mu mutu akan tauhidi. Allah ka yafe mana kurakuran mu.
Ba da lada.